Jim kaɗan bayan ka dawo Najeriya daga ƙasar Masar, sai kawai muka ga bidiyo a shafukan sada zumunta na yadda kai sa'in sa da wasu jami'an tsaro da aka ce sun yunkurin kama ka. Faɗa mana me ya faru?
Na farko, ba ni ne sa'in sa da su ba. Mutanen da suke wurin, wasu sun zo tarana, wasu kuma ma fasinjojin da muka fito jirgi da su ne suka tare suka yunkuri suka sa'in sa ɗin da su. Ni abin da kawai na ce ma jami'an tsaro shine, ina takarda na gayyata, ina takarda? Suka ce min akwai takarda. Ina sauka daga jirgin, wani ɗan matashi ya zo da airport ɗin shi, ya ce su sun zo daga DSS kuma suna son su ganni a ofis ɗinsu. Sai na ce ina takarda? Ya ce zai ban, za a ba da takarda. To da muka fito sai shugabanni su ma suka zo suka yi wannan maganar. Na ce takarda za ku bani, gidana kusa da ofis ɗinku ne, in dai DSS ne. Zan je gida, in ba ku da takarda yanzu ku kawo min takarda. Amma haka nan kawai ba za ka zo ka tare ni a airport ka ce zo. Babu wani doka a Najeriya ko a tsarin mulkinmu da ba wani dama ya irin wannan. Ƙoƙari ne na cin mutuncin ɗan adam.
Malam, idan ciki da gaskiya, ai wuƙa ba ta huda shi. Mutane da dama sun ga yadda a kwanakin nan kake ta cewa ai za a kama ka, za a kama ka, gashi kuma kana sauka sai aka yi yunkurin kama ka, sai kuma aka ga baka bi wa'annan jami'an tsaron ba, kamar yadda kace don basu baka takarda.
Wanda ba da gumina na samu ba, ya fito ya ce ni maƙaryaci ne. Har yau, shekara da shekaru ina faɗan haka, har yau ba wanda ya fito ya faɗa. Duk jami'an nan na tsaro da sauransu, daga EFCC zuwa ICPC, shekara 2.5 suna binciken gwamnatin jihar Kaduna, suna mana bincike na bita da kulli na a samu laifin mutane.
Amma idan kana cewa kana yawan cewa bita da kulli ne.
Har yanzu ina zuwa, Ina zuwa, ina zuwa Madina. Har yanzu ba su samu wani abu ba. Saboda haka ni ba wani tsoro nake ji ba, amma in muna son ƙasar nan ta ci gaba, sai ma'aikatan gwamnati sun yi aiki yadda ya kamata. Akwai hanya da ake gayyatan mutum, a bi wannan hanya. Abinda kawai na ce kenan. EFCC sun rubuta min wasiƙa na gayyata. Na rubutu na ce musu ran Litinin da ƙarfe 10 zan je ofis ɗinsu.
Wane Litinin ɗin? Litinin mai zuwa?
Litinin mai zuwa.
Wato EFCC sun gayyace ka kuma zaka je a Litinin mai zuwa.
Zan je. Zan je. Ban tsoron Ban tsoron komi.
Sun faɗa me suke tuhumar ka da
A'a, standard letter ɗinsu ne, suna binciken money laundering kaza kaza, kowa suna rubuta mishi wani wasiƙa.
To amma malam, idan ba rami, me ya kama ganin rami? Saboda ka jima kana cewa ana maka bita da kulli. Shin baka ganin akwai wani abin?
In akwai, a fito da shi. Gwamnatin nan ba ta ƙaunana, domin ina ɗaya daga cikin mutane kalilan da suka fito mata, suka nuna mata za mu yi adawa da ita, za mu kifar da ita, kuma ba abin da ban faɗa ba. Idan da suna da wani abu kaina yadda suke da shi kan wasu, ai da tuni an gama magana. Amma ko kai min sharri, ai sai ka tabbatar da sharrin. So ina jira, zan je, duk wanda ya gayyace ni zan je.
Kana yawan cewa gwamnatin nan ba ta ƙaunar ka. Shin me ya haɗa ku ne da wannan gwamnatin? Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya mata da dukkanin ƙarfinka. Sai gashi yanzu kwanakin nan kana yawan faɗan abubuwa akan gwamnatin.
Domin manufofinmu daban. Lokacin da na tsaya ma wannan gwamnatin ko na tsaya ma jam'iyya, jam'iyyar ba abin da muke gani ba ne yanzu.
Me ya canza?
Ta canza manufa. Idan manufa na da naka daban, sai mu raba hanya. Kowa ya je abinsa, ba faɗa, babu abin nan.
A kwanakin nan kana yawan kama sunan Malam Nuhu Ribadu.
Eh.
Kuma kuna da kusanci sosai da shi a da.
Kwarai.
An ce akwai cikin 'ya'yan shi ma wanda ya samu suna.
Dan autan shi sunan shi Nasiru, kuma don ni ya sa.
Kwanan nan sai aka ga kusan kowane interview idan kai, sunan shi na ɗaya daga cikin sunayen da kake kama, kana zargin cewa yana bita da kulli, yana bin 'yan adawa, yana tura EFCC su je su kama mutane. Shin anya ba ruwa ne ya ci El-Rufai ba shi yasa kake faɗin haka?
Wallahi ruwa ba zai ci El-Rufai ba, domin Allah yana tare da ni. Abin yana bani, yana ƙona min rai, wato in ne tunanin mutumin da na ɗauka mutumin kirki ne, amma yanzu ya zama wani abu wanda wato ai ban ma iya fahimtan shi. Amma duk waɗannan abubuwan, idan Allah ya yarda, abubuwan za su koma kan shi.
Shin me ya haɗa Da yake wannan zargi ne kuma ba za mu iya tantancewa ba, bari mu yi gaba.
Lokaci.
Kamar yadda kake faɗin kullum, kana yawan yi wa gwamnatin nan zargin yi wa 'yan adawa diran mikiya da kuma yi wa dimokuraɗiyya ƙanshin mutuwa. Shin wasu za su ce kamar El Rufa'i baya tuna baya, saboda kai ma an zarge ka da yin irin wannan mulkin a baya?
An zarge ni da me? An zarge ni da sa kowane ɗan jam'iyya ya dawo jam'iyya ta, ko mutum yana zaune bai wani abu ba in sa a kama shi a ki ba da beli, in kira alƙalai in ce kada su ba da beli? Na yi haka ina gwamna ko ina minista? Na yi haka? Ba haka muke ba.
Ba haka muka shugabancin mu ba.
To malam, a baya an ga yadda ka yi shiri da manyan 'yan siyasa da dama waɗanda yanzu ko ga maciji baya haɗa ku. Alal misali, Shugaba Tinubu, Shugaba Obasanjo, Malam Uba Sani da kuma Malam Nuhu Ribadu. Duk kai shiri da su kuma kun zo kun ɓata. Shin wasu za su ce anya ba malam ba ne matsalar?
To, kila malam ne matsalan, domin duk wanda dai na ɓata da shi zan iya gaya miki dalili. Kuma akwai kuskure a magananki. Na farko, ni ban ɓata da Tinubu ba. Ni Tinubu ba mu taɓa wani sha'ani da shi ba. Ni Tinubu ba mutumi na ba ne, ba abokina ba ne, ba mu siyasa tare ba. A APC muka haɗu.
Ba ku yi siyasa tare ba?
Ba mu yi ba. Ni ko a baya ina zuwa.
Amma kana ɗaya daga cikin yaƙi don a zaɓe shi.
Ki tsaya ki ji. Siyasa APC ta haɗa mu da aka yi APC. Lokacin muka fara siyasa tare. Shugaba Buhari ya zama shugaban ƙasa, kuma Tinubu ya ba da gudunmawa. A lokacin da ake APC akwai magana da aka yi cewa bayan Buhari ya shekara 8, in ya gama mulki ya koma kudu, kuma za mu goyi bayan Southwest. Tinubu ya zama beneficiary na abin da muka yi, shi ne ya samu amfanin abin kawai. Uba Sani yaro na ne, so ba za ki ce wai ko mun yi siyasa ko mun ɓata ba. Yaro na ne, shi da kanshi ya faɗa da bakin shi many many times. Mun ɓata da Uba? Ban ɓata ba. Manufofinmu ne suka rabu. Nuhu Ribadu kuma shi ma aikin gwamnati ya haɗa mu. Kuma in kin samu dama ki tambaye shi me yasa ya sa ma ɗan autan shi Nasir.
Bari mu koma maganar sabuwar haɗakar ku ta ADC. Sai ga Malam Nasir El Rufa'i tare da Peter Obi da Atiku, waɗanda a da kai matuƙar adawa da su. Wasu suna ganin kamar kawai kun haɗa kai ne saboda kuna so ku ci zaɓe, daga baya sai a koma rigima.
Siyasa wata irin sana'a ce wadda ake cewa za ku yi faɗa ku shirya. Shi yasa in 'yan siyasa na faɗin su kar ka shiga. Farko shine a fidda 'yan Najeriya daga wannan matsala da aka sa su ta wannan gwamnati da zalunci da rashin yin aiki da sauransu. Gaskiya ne, kuma a baya mun yi adawa da juna, muna jam'iyyu daban-daban, kuma in kana jam'iyya daban dole kana son jam'iyyar ka ce ta samu galaba. Amma irin wayannan abubuwan abubuwa ne tsakaninmu, wato personal abubuwa ne. Matsalar da Najeriya ta ciki, nauyin da ke kan talakawanmu da yadda aka lalata aikin gwamnati, dole ne in ma kana da wani abu a zuciyanka, wani maka laifi, dole ne an kai gaban da dole ne mu haƙuri da juna, mu gafarta ma juna, mu haɗa kanmu a shugabanni, mu ceto ƙasar nan. Abin da yake gabanmu kenan.
To yanzu da yake an kusan shiga shekarar zaɓe.